A ranar 16 ga watan Satumba shekara ta 2025, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya raɗa sunanka a cikin wa'inda suke ɗaya daga cikin sakataren ilimi na jiha na kowace local government. Lokacin da ka ji wannan an ayyana sunanka, ya ka ji dangane da matsalar da ake samu na rashin zuwan yara makaranta? Wani mataki ka ɗauka? Ba ka ganin mutane suna tunanin cewa boko ko da sun yi ta babu amfani tunda ba a samun aiki? Wani buƙata ko taimako kuke da shi wajen gwamnati da domin ta taimaka muku akan wannan matsala da ake fuskanta? Wannan matsalar da muke fama da ita na rashin zuwa makaranta, yara makaranta, shin kana ganin laifin yaran ne ko laifin iyaye ko laifin manyan garin? Yaro idan ya yi makaranta ya kai wani mataki na karatu sai ya yi rashin kunya, wanda suke ganin ma wayewa ce wai ta sa har kake iya wa yara fitsara. Ya kake dibin irin wannan kalaman? Wace hanya za a iya shawo hankalin yara sun dawo makaranta? Sau da yawa za ka ga yaro ya dawo makaranta kutu-kutu saboda rashin kujerun zama, ko ka iske aji a ɓalle. Kana ganin wannan karo an gwamnati ta waiwayi wannan al'amari? Wani mataki aka ɗauka na kula da su makarantun karan kansu?